Gaskiya Aminu J Town ka kwafsa.
Saboda kawai na fahimci haramun ne. A Qur'ani ma na karanta an ce wala taqrabu zina, a daina waƙa.
Malam Aminu, me ya kawo maganar zina a cikin waƙa kuma?
Okay, ah, kana ji ayar me take nufi?
Me dangantakan wala taqrabu zina da kuma maganar waƙa?
Okay, a yanzu na gane ayar ba akan zina take magana ba, amma akwai wata aya da na riƙe na kafa hujja da ita na daina waƙa, saboda wallahi waƙa haramun ne. Ko da waƙa halacce, ni dai layin da na kama a fannin waƙa wallahi haramun ne. Saboda ni nace waƙa in haɗa yan daba da yan daba faɗa. Idan ka je Bauchi, nan jihar Bauchi, in ka tambaya waye mawaƙin Kwarawa, to ina ciki. Idan ban zo na biyu ba za a ce ni na uku ba ne amma Najeriya. So ni gaskiya a guna waƙa haramun ce, shi yasa na daina. Kuma wannan ayar da na ja, wala taqrabu, ni ina ba ayar waƙa bace ko? Akwai wanda ka gan shi ka san iyayen ne musulmai ba shi ba. Dan ka fito a gidan mutunci, a Annabi Lutu akwai ɗan shi da aka ce har ya gama wa'azi bai karɓa, bai bi shi ba. Haka ne? Akwai wani annabin da aka ce ya tafi da kwale-kwale, Annabi Suleiman ne ko? Akwai wa'anda ba su shiga kwale-kwalen ba, haka ya tafi yana kallo ruwa ya nutse da su.
Annabi Nuhu.
To ba lallai dan ka fito gidan mutunci kai ka zama dan mutunci ba. Mu yanzu duk ba daga gidan mutunci muka fito ba. Iyayenmu masu mutunci ne, masu karamci. Amma mu muka zaɓi rayuwar da muke kuma muke yi. So ba lallai ba ne dan na fito gidan mutunci na zama dan mutunci.
Malam Aminu ya ce ya haddace izu 60, amma nan ya kawo wata aya wala taqrabu zina kuma sai dangana ta da waƙa.
Ba wanda baya kuskure ayi, kuma na janye kalamai na. Na janye.
Ka janye kalamai.
Kuskure ne wajen jan hadisin, ba ma aya bace, hadisi.
Ikon Allah.
Wala taqrabu zina ai hadisi ne.
Okay, ba cewa alƙur'ani take ba?
Hadisi ce.
Wala taqrabu zina.
Hadisi kai da ga ƙarya kake, dan duk inda ka janyo min zan karasa.
Da Sai ka cire wala taqrabu zina daga cikin alƙur'ani sai ka mai da shi hadisi.
Okay, aya ce. A to ai ba wanda baya kuskure, nobody is above mistake ai.
Na'am.
So wannan kuskure ne, na ɗauki aya na kai hadisi kuma na janye kalamai na. Ni fa barin gaya maka, ina baƙin ciki in ga an yi wata ɗaya a TikTok kamar mutum 50 ba su kafe ni sun zage ni ba.
Aminu, zagi baya damun ka?
Bai damuna ko kaɗan, saboda ni ɗan adam ne mai laifi. In ba a mun zagin nan, in na je lahira ba lalle in sha ba. Inda waƙa halacce ni tawa haramun ce, saboda duk wata waƙar rashin
Rikici sabo domin jami'a Maiduguri fa sun ƙyadda suna sunansu daga Unimaid ya koma Janar Muhammadu Buhari University. Sannan ta ɗaya ɓangaren yau an ga iyalan Baba Buhari sun canja kaya daga baki ya koma kala daban-daban. Buran fara ta jami'ar Maiduguri, idan ba ku manta ba, Bola Tinubu ya kira family ɗin Baba Buhari zuwa Villa inda ya jagoranci Baba Buhari addu'a, sannan kuma ya canja sunan jami'ar Maiduguri daga Unimaid zuwa Muhammadu Buhari University. Wannan canza sunan ne fa bai yi wa 'yan jami'ar Maiduguri daɗi ba, domin sun ce sun gina brand da legacy, a zo ta farar ɗaya a canja musu suna ba tare da an shawarce su ba. A sukan wani lamari sun haɗa da 'yan ASUU, wato ƙungiyar ASUU masu tafiya yajin aikin nan, da kuma ƙungiyar tsofin ɗalibai wato alumni ɗin Unimaid. Da canza sunan nan fa siyasa ce, ba wai don ya karan Baba Buhari ba ne. Domin a halin yanzu akwai jami'ar transportation a Daura, me yasa ba canza mata suna a mai da jami'ar Baba Buhari ba sai a tsallake a tafi Maiduguri? A ɓangaren iyalan Baba Buhari kuwa, idan ba ku manta ba, jiyan nan malamai suka fito suka musu ca akan ganin yadda suke shiga da fita da baƙaƙen kaya tun bayan da Baba Buhari ya rasu. Don malamai suna ganin cewa fa saka baƙaƙen kaya yayin jimami ko kuma makokin mamaci fa al'ada ce ta Kiristoci da kuma mutanen Shi'a. Don haka bai kamata sa ba. Kwatsam a yau a yayin da Injiniya Rabiu Kwankwaso ya kai musu ziyara garin Daura, ya gan sun fito a kala daban-daban, wanda alamun ke tabbatar da cewa fa sako ya je inda ake so ya je. Tare kullum addu'a mu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya dora mu akan daidai, ya jikan magabatan mu ma idan ta zo Allah sa mu cika da imani, Allah sa mu dace.